Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci. Barka da sake kasancewa da ku a cikin littafin Budurwar Sirri. Littafin Shuraihu Usman, wanda ni kuma Shuraihu Usman zan karanta muku a nan tashar Fikira TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Amma kafin nan, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Hasina ta dube ni a lokacin da yanayin fuskarta ya sauya, ta ƙanƙame hannunta sosai ta ce, "Shuraihu, muddin muna son mu rayu har abada a matsayin mata da miji, to dole ne ka koyi wasu abubuwa na yaƙi da kuma ka cire tsoro a zuciyarka. Ina matuƙar son ka, irin son da baki ba zai iya fasalta shi ba, hannu ba zai iya rubuta shi ba ko na daƙiƙa ɗaya. Ba na son rabuwa da kai, amma dole na na barka a nan domin ka koyi yadda za ka kare kanka daga sharrin Salman." Har na buɗi baki don yi magana, sai ta sanya yatsanta a kan leɓɓana alamar na yi shiru. Ba musu na yi shirin, duk da irin tarin tambayoyin da nake shirin jefo mata su. Ta ɗan ja baya kaɗan, sannan ta soma tafiya har ta yi nisa, idanuwana suna kanta. Ta juyo muka haɗa idanu, ta sakar min murmushi. Daga haka ta ci gaba tafiyarta har ta ɓace min da gani, ina nan tsaye a gun. Tsoho Zaiki da ya dube ni da kyau ya ce, "Yaro, shin meye sunanka?" "Shuraihu," na bashi amsa ba tare da na kalle sa ba. Har yanzu idanuwana na kan hanyar da Hasina ta bi. Tsoho Zaiki ya sha gabana, sannan ya turɓune fuska ya ce, "Shuraihu kake kowa? To bari ka ji abin da ka zo yi nan, shi za ka mai da hankalinka gare shi, domin kuwa in kai wasa to kana ji kana gani ta rabu da kai kenan." Sosai hankalina ya tashi da maganganun wannan tsohon. Ba tare da ya jira amsa na ba, ya juya ya shige cikin bukkarsa yana ce min, "Ka dai shirya, don kuwa da gobe za mu fara atisaye." Har magariba ta gabato ban ga alamar tsohon nan zai fito ba. Hakan ya sa na tashi na ƙwanƙwasa ƙofar bukkar daga ciki. Muryar tsohon na ji ya ce, "Ya aka yi ne? Yunwa nake ji, kuma gashi dare ya fara yi, baka bani makwanci ba," na faɗa. Sautin dariyarsa na ji, alamar dariya yake yi. "In tambaye ka mana," ya faɗa. "Ina jin ka," na bashi amsa. "A rana sau nawa kake cin abinci?" "Sau uku." "To daga yau ka sanya a ranka kuma a jikinka ba za ka sake cin abinci ba sai bayan kwana ɗaya, kuma ka sani baka da makwanci sai akan itace, kuma ka sani baka da abinci sai 'ya'yan itace." Sosai na girgizar jin batun tsohon nan. "To shi kuma makwanci fa?" "A nan za ka ringa kwana, kuma ka tabbata asubar fari ka farka. Yanzu dai ga ruwa, ka yi alwala ka yi sallah." Ya jefi min wani ɓatta na ruwa, na karɓa na yi alwala na yi sallah. Daga nan na zube wajen durƙushe, duk da yanayin wajen yana da kyau, kuma ko kaɗan babu ƙwari ko wasu muggan dabbobi masu cutarwa a cikin dajin, domin ko tun da muka shigo dajin kawo zuwa yanzu ba mu yi gamo da wani abu mai rai ba. Haka na kwanta a ƙasa a kan ciyayin dajin masu tsananin laushi, duk da ya kasance ina rawar ɗari saboda sanyi da nake ji, bai hana bacci ɗaukata ba. A firgice na farka sakamakon jin an kwarara min ruwa da na yi. Na yi waige-waige, waige-waige na fara yi don ganin mahalukin da ya kwara min ruwa. Ɗan tsakurkurin tsohon ne dai a gabana, ya ɓata rai, yana riƙe da wasu manyan mangala guda biyu. Ya ce, "Shin jiya ban sanar da kai cewa asuban farko taimaka a farke ba, shine ka shagala har asuba ta biyu baka tashi ba?" Bai jira cewa na ba ya jefo mini mangalolin nan masu ɗan karen nauyi, da ƙyar na iya cafe guda ɗaya cikinsu. Ya ci gaba, "Maza maza ka tashi ka tafi wancan kogin," ya yi nuni da hannunsa zuwa wani gefe daban, "ka ɗebo ruwa ka ringa zubawa a nan," yana nuna mana wani ƙatuwar rijiya wadda tun zuwa na wajen ban lura da ita ba. A kasale na tashi na yi mangalolin na nufi inda ya nuna mani. Na yi tafiya mai ɗan karen nisa kafin na iso bakin ƙoramar. A kasale na tashi na yi mangalolin na nufi inda ya nuna mini. Na yi tafiya mai ɗan karen nisa kafin na iso bakin ƙoramar, na zauna kan ɗaya daga cikin mangalolin nan ina hutawa.
Bayan na gama hutun ne na cika mangala ɗaya da ruwa, sannan na kinkime ta da ƙyar da siddin goshi na ɗora ta a kaina. Irin nauyin da na ji a kaina ya fi kama da na mota ko wani ƙaton dutse. A daddafe da kuma ikon Allah har na kai bakin rijiyar na zuba ruwan, na sake komowa rafin. Kar in taƙaice maku, sai wajejen la'asar na idda kai 20 ɗin da ya ce na zuba. Na samu waje na baje a ƙasa ina numfashi sama-sama alamar na jikkata. Na ji ƙarar buɗewar bukkan tsohon ya zo ya tsaya daidai gabana, sannan ya bushe da dariya ya ce, "Kai, amma bil adama da ragwanta suke. Yanzu wai ɗan wannan aikin shine hadda numfarfashi, sai ka ce wanda ya aikin a zo a gani. Maza ka miƙe tsaye." A daddafe na miƙe tsaye, don kuwa tun da nake a rayuwata ban taɓa yin wani aiki mai wahala da ya kai wannan ba. Yanzu kan da sauƙi tun da dai na ɗan rage nishin da nake. Tsoho Zaikid ya shige cikin bukkansa ya ɗan ɗau lokaci kafin ya fito riƙe da sanduna guda biyu. Sandunan dogaye ne sosai, don kuwa sun yi tsayi na biyu. Ya jefo mana guda ɗaya, duk yadda na so na cafe ta amma na gagara saboda irin saurin zuwan da ta yi, sai gashi sandan ta wuce ni tamkar walƙiya. Ta sauka nesa da ni. Tsoho Zaikid ya murmushi ya ce, "Maza ka je ka ɗauko ta." Ba musu na nufi wajen da sandar take, ina zuwa na sanya hannuna da nufin na raba ta da ƙasa. Amma sai wani nauyi ya ziyarci hannuna, ji na tamkar ina ƙoƙarin daga ƙaton dutse ne. Na daddage na tara ƙarfina har ina nishi, na ɗaga sandan daga ƙasa na kafa ta a tsaye. Sai nishi nake, haka na fara jan sandan a ƙasa har na kawo ta wajen tsoho Zaikid. "Da alama wannan ta yi ma nauyi, to ba ni ita ka amshi tawa." Ya ƙarfi wannan da ya bani ya kuma miƙa min nashi. Da sauri na ƙarfa, don dama ni na san kuskure ya yi, wanda ya kamata ya bani shi ke hannunsa. Ai mugun nauyin da na ji shi ya sa na saki sandar ta faɗa ƙasa, don kuwa har ta fi wancan ɗin ma nauyi. Tsoho Zaikid ya yi kasake yana kallo na kafin ya ce, "Muddin za ka ringa yi musu irin wannan ɗauka, to ba za ka taɓa iya riƙe ko da ɗaya daga cikinsu ba." "Yaya kake son na ɗauka to?" na tambaye shi. "Ka sanya a ranka cewa za ka iya, sannan kana nan ne kawai don budurwar sirri. Haka kuma ka cire tunanin duniyar ku daga ranka, ka ɗauka tamkar a gidanka kake, sannan ka tausasa zuciyarka. A natse za ka ji mamaki ainun, don kuwa ba wannan sandan ba, hatta wancan tsaunin za ka iya yin gamo a ɗora maka shi." Na yi kasake ina kallonsa yayin da na kalli tsaunin da yake nuna mani. A zuciyata na ce, to ko ni ne Iliya ɗan mai ƙarfi sai haka. Na nufi sandan na yi tamkar yadda ya faɗa, na rufe idanuwana na shafi sandan da hannuna, na kama na ɗaga cikin matuƙar mamaki, sai na ji tamkar na ɗau fallon takarda, don kuwa ko kaɗan sandan ba ta da nauyi. Yanzu na juya na dube shi ya mana murmushi ya ce, "Shin yanzu ka yarda da magana ta?" Shakka babu na yarda. Daga nan ya fuskance ni ya ce, "Daga yau za mu fara darasinmu na koyon faɗa da kuma yadda za ka kare kanka." Ya koyar da ni abubuwa da dama a wannan rana, don kuwa in ba sallah ba babu abin da yake tsaida mu. Da shike ina da saurin ɗaukan abubuwa, har magariba ta yi ya ce mani, "Je kai sallah ka kwanta, kuma gobe ka tabbatar kafin safiya ka gama ɗiba ruwanka." Na yi godiya sannan na yi wucewa ta zuwa inda na kwanta jiya. To fa, kwanaki suna ta wucewa tamkar yadda takarda ke zuƙar ruwan biro. Yau shaura kwana ɗaya wata ɗaya ta cika. A cikin waɗannan kwanakin na koyi abubuwa da dama, don kuwa ji nake babu wanda ba zan iya tunkara ba yanzu. Batun tsoro kuwa babu ita, tunda kuwa ni da kaina nake faɗa da manyan zakuna da kadoji kuma na kai su kar. Shi kansa tsoho Zaikid yana mamaki ainin da saurin ɗaukan faɗana. Kamar kullum yau ma muna filin koyon faɗanmu ni da tsoho Zaikid, sai fafatawa muke. In ka gan mu a lokacin sai ka rantse wasu abokan gaba ne, domin kuwa kowannen mu burinsa shine ya ga ya cutar da ɗan uwansa. Ni dai na dage sai kare har-haren tsoho Zaikid nake, wanda shi kuma ya kufula ainin ganin san bana kawo hari. Sai da muka shafe wasu sa'o'i kafin ya samu nasarar buguna da sanda a kafa, don take kafana ta gurɗe, amma saboda juriya irin nawa sai na dake na kama kafan na murɗa ta sai ta dawo daidai. A lokacin da na fusata na fara kai mar hari ba kakkautawa, kankace kwabo sai ga tsoho Zaikid a ƙasa wanwar sakamakon bugun da da sanda a kansa. A gigice na rufe shi na tallaɓo kansa ina mai bashi haƙuri. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Lallai na yadda, yanzu kan ka kawo ƙarfi. Ina son ka shirya, don kuwa gobe budurwar sirri za ta zo ta ɗauke ka."
Na gyaɗa mai kai ina susa ƙeyana. Washe gari tun da sassafe na idar da ɗebo ruwana, don ko yanzu ji nake tamkar zan iya ɗiba kai dubu ma. Na yi sallah, sannan na taho ƙofan bukkan tsoho Zaikid na tsaya. Ina nan tsaye a wajen har gari ya waye. Tsoho Zaikid ya fito daga bukkar, hannunsa riƙe da sanda guda. Na dube sa da mamaki, don kuwa a kullum da sanduna biyu yake fitowa ya zauna kusa da ni ya ce, "Shirai, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau," na bashi amsa. Daga haka ban sake magana ba. Kaman a mafarki sai jin muryan Hasina na yi tana gaida tsoho Zaikid. Na ɗago kai na dube ta da mamaki, don kuwa shi kansa Zaikid bai san lokacin da ta zo ba. Iyaka dai jin muryan ta yayi, har ƙasa ya risina ya gaishe ta, sannan ya nuna ni da hannu ya ce, "Ranki shi daɗe, yanzu matsoraci kuma ragon baƙonki ya juya zuwa jarumin sadauki wanda sam baya jin tsoron komai, gaba ɗayan tsoronsa sun rikiɗe zuwa naci da gami da juriya." Ta yi murmushi wanda ya sake fidda kyawunta, ta matso kusa da ni ta kama hannuna da mamaki, sai na ga hawaye akan idanunta. "Shuraihu, ka yi haƙuri, na san cewa na cuci rayuwarka, na sanya ka a ƙunci sakamakon son zuciya da son kaina. Kana zaman zamanka a duniyarku na ɗauko ka na kawo ka nan, gashi yau a kaina ka." Na yi sauri na ɗora hannuna na rufe mata baki, sannan na ce, Yana daga cikin rukunin imani yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wannan muƙaddari ne, ba yin kanki ba ne, kuma ki sani muddin ina numfashi a doron ƙasa ba makawa sai na aure ki, ba na tsoron mutum bare aljan. Ni kawai abin da nake buƙata da ke yanzu shine mu tafi zuwa filin wannan gasa domin na nuna Musulman cewa ɗan adam hatsabibi ne, babu abin da baya sarrafawa, komai girmanta ko ya ta kai da cutarwa. Zaune nake bisa wata lallausan kujera yayin da Hasina take fuskanta ta, ta ƙura mani idanu ta yi ba ta ko ƙiftawa. Ni ma dai idanuwana a kan nata suke, cikin ƙwayan idanunta babu digon baƙi sai wani digon ja-ja-ja. Haka nan na ji ina matuƙar farin ciki tun ma ba mu yi gasan ba. Ta ce, "Shuraihu, na san cewa kana tarin tambayoyin da kake son kai mani, musamman ma akan wannan suna da kaji ana kirana da shi, wato budurwar sirri. To yau zan baka amsar dukkan tambayoyinka." Na murmushi, ni tambaya ta guda ce, ita ce wannan suna da na ji ana kiranki da ita, wato budurwar sirri, shin meye ma'anarta? Kuma ina dalilin da yasa ake kiranki da wannan suna? Hasina ta yi murmushi sa'an ta ce, "Kamar yadda na baka labari a baya cewa mahaifina a can duniyar ku ya aure, kuma bil'adama ya aura. Na san cewa kana mamaki inda har aljani ya auri bil'adama, to kama daina, don kuwa jinsi ne kaɗai ba ɗaya ba. Domin kuwa a zamanin da aljanu da yawa sun auri bil'adama, haka su ma bil'adama da dama sun auri aljanu, sannan suka hayayyafa. Hakan ce ta kasance da mahaifina bayan an haife ni, na kasance kyakkyawa wacce babu kamarta a duk faɗin wannan duniya tamu. Hakan ya sa 'ya'yan sarakuna da attajirai suka yi ca a kaina. Kowannensu yana so ya aure ni, ni kuma duk cikinsu babu wanda suka yi ca a kaina, kowannensu so yake ya aure ni, kuma ni duk cikinsu babu wanda ya kwanta min a rai. Hakan ce ta sanya na ƙi amincewa masu. A kudancin duniyarmu akwai wata babbar birni na aljanu, ana kiranta da suna Bulzum. Sai dai su aljanun wannan birni ta Bulzum sun kasance kafirai ne kuma matsafa. Sarkin birnin azzalumi ne, sunansa Raba. Yana da ɗa ɗaya tilo da ya haifa mai suna Bishmalu. Sarki Raba yana son Bishmalu sosai, hakan ce ta sa duk wata buƙata da Bishmalu ya nema, duk wahalarta, duk tsaurinta, sai Sarki Raba ya biya masa ita. Wannan ta sa shi ma Bishmalu yake son mahaifin nasa sosai. Ban san ta yadda aka yi har Bishmalu ya ga fuskata ba, sai ganin ɗan aiken Sarki Raba muka yi ya zo har fada da mummunar wasiƙa, wasiƙan da ta zama sanadiyyar mutuwar rabin aljanun wannan gari namu. Tana zuwa daidai nan ta fashe da kuka. Ban yi yunƙurin hana ta kukan ba, cikin shashsheƙa ta ci gaba. Mahaifina ya karɓi wasiƙan ya buɗe, shakka babu da ya san abin da yake cikin wasiƙan nan to da ba zai buɗe ba. Yana buɗewa sai wani farin hayaƙi ya fita ɓulgu daga cikin wasiƙar. Da ganin haka sai ɗan aikan da ya kawo wasiƙan nan ya ɓace ɓat. Ba a fi minti ɗaya ba sai gaba ɗayan faɗan ya ɗauka da dariya, ba ka jin komai sai sautin dariyar.
Sai da aka yi dariyar sosai sannan wata kakkausan murya ta fara magana. Ya kai wannan sarki, ka sani cewa ni ne Sarki Raba na birnin Barzum. Musabbabin isowa ta wannan birni naka shine na nema wa ɗana Bishmalo auren zuƙeƙiyar 'yar nan taka. Bijirewar umarnina zai janyo da mugun tashin hankali ga al'ummanka, don haka ina umartar ka da ka gaggauta fitowa da ita don na kai ta ga ɗana. Hankalin mahaifina ya tashi ya ɗugunzuma. Cikin muryan faɗa ya ce, kai kana ganin wane ne kai da har za ka zo har birni na kuma cikin fadata sannan ka ɗau ‘'yata? To ka sani cewa mu ga Allah muka dogara, babu abin da ka isa kai mana. Muryar ta sake bushewa dariya. Dama an sanar da ni cewa kana da girman kai, kuma san ba za ka yi mini biyayya ba a bisa ga ƙudurina. Kuma tun fil azal dama ina da muradin na murƙushe wannan birni naka da dukkan wasu aljanun da suke ciki daga doron duniya. Amma abokana ya hane ni ga aikata hakan. To yau kai sani, rabin mutanen wannan birni sai sun ziyarci lahira, ziyarar da har abada ba za su taɓa dawowa ba. Kamar ɗaukewar ruwan sama sai muryar ta ɗauke duk, tamkar ba taɓa wanzuwa ba. Mahaifina ya koma kan karagarsa ya zauna ya yi tagumi yana tunani. Bayan daƙiƙa 150 sai ga wani badakare ya su kwano a guje akan dokinsa. Badakaren bai tsaya a ko'ina ba sai gaban sarki. Jikinsa ya ɓaci da jini, kallo ɗaya za ka mai kasancewa a firgice yake. Wani dokari ya daka masa tsawa ya ce, kai me ya faru ne muka ganka haka? Shin ina shauran abokan aikinka masu tsaron gari? Wata muguwar masifa ce ta afku a cikin gari ranka shi daɗe. Rayuka da yawa sun halaka, gidaje da dama sun ruguje, kana ƙananan yara, mata, samari da tsofaffi dukkan sun rasa rayukansu. Badakaren ya faɗa a yayin da yake numfarfashi. Sarki ya miƙe tsaye cikin firgita da ɗimaucewa ya ce, menene ya faru da su? Muna aikin ba da tsaro a cikin babban kasuwa, mutane sai cinikayya suke, yara, maza, mata, tsofaffi suna ta zirga-zirga cikin yanayin nishaɗi. Kwatsam sai muka ji wata ƙara daga ƙarƙashin ƙasa. Hakan ya sa mutane suka yi saurin barin wajen da ƙarar yake fitowa, mu kuma muka tafi wajen cikin shiri. Ƙasan wajen ne ya tsage tamkar an saka wuƙa ne aka tsarge ta. Wani mummunan halitta ne ya fito daga cikin ƙasan. Halittan babba ne, don kuwa tsayinsa ya fi na gidajenmu sau 10. Halittan yana da ƙaho guda a kan goshinsa, sai ido ɗaya ranƙwalele da yake gefen hancinsa. Hannunsa na riƙe da wata ƙatuwar al'amudi wacce inda mutum 100 za su taru ba za su iya raba ta da ƙasa ba. Ai nan take sai wannan halitta ya hau ruguza gidajenmu da duk abin da ya doka da al'amudin da ke hannunsa, sai dai kaga ya rugurguje kamar ƙasa. Hakan ya sa muka cire tsoro, muka far masa, muka ringa sara da sukan sassan jikinsa, amma ko ya san muna yi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama rushe rabin gidajen birnin nan, sannan ya hau aljanu. Duk aljanun da ya taɓa da al'amudin hannunsa sai kaga ya zama toka. Mun tsorata ainihin da lamarin wannan halitta. Gaba ɗayan askar ɗin da ka da su sun halaka, ni kaɗai ne kawai na tsira. Askar ɗin da ya ƙarasa maganarsa yana aman jini, hankalin mahaifina ya tashi ainin. Hakan ya sa suka yi sauri suka garzaya cikin gari domin ganin ɓarnan da halittar ta yi. Abin da suka gani ya ba su tausayi sosai. Gidaje sama da 1000 sun rushe, aljanu sama da 1000 sun halaka, sama da 500 sun ji munanan raunuka, kowa sai neman taimako yake. A nan take mahaifina ya fashe da kuka. Yana cikin kukan ne aka yi wata kakkausan murya ta bushe da dariya, sai ya ta mai isar ta sannan ta yi shiru. Askarawa da 'yan majalisu sai waige-waige suke ko za su ga ta wajen da muryan ke fita. Muryan ta ci gaba da faɗin, a yanzu ina amfanin gardama, a yanzu ina amfanin girman kai? Da a ce ka yarje da buƙata ta da duk wannan abu da bai faru ba. Na rantse da ƙarfin mulki na, muddin ka ce ba za ka aura wa ɗana ‘yarka ba, to nan da shekara mai zuwa sai irin wannan bala'i ta ƙara samun ku. Kuma kai sani cewa na gaba ba gidaje da jama'a kaɗai zai kashe ba, a'a, gaba ɗayan birnin ne zai ƙone ya koma toka. Gargaɗi na ƙarshe da zan maka, ka ɗauke su a matsayin doka ko umarni. Duk wani talikin da ya sake kiran Hasina da sunanta sai dai wani ba shi ba. Daga yau sai dai ku dinga kiranta da budurwar sirri, don ko ita ta kasance mai matuƙar rabo da sa'a.
Da har za ta auri ɗana. Na baka ran da shekara ɗaya, muddin baka aiko da ‘'yarka zuwa masarautata ba, to duk abin da ya faru da ku, ku yi kuka da kanku. Muryar na gama faɗin hakan sai ta ɗauke duk tamkar an zabga ruwan sama an ɗauke. Gaba ɗaya 'yan majalisar suka hau mahaifina suna cewa akan mace ɗaya jal an rasa dubban rayuka, an yi asaran arziki mai yawa, mai zai sa ba za a bashi ita ba ko don a kare bala'in da ke tunkaranmu? Shi dai mahaifina shiru yayi ya ƙi tanka musu. Yana dawowa gida ya shige turakarsa, babu wanda ya san me yake yi a cikin turakan nasa. Washe gari da sassafe na nufi turakan mahaifina, ko ƙwanƙwasa ƙofan ban yi ba na sa kai. Na same shi a zaune bisa kan sallaya, alaman ya idar da sallah kenan. Ko da mahaifina ya ganni sai na ƙwalla suna gangarowa a kan kuncinsa. Na yi sauri na je na rungume sa ina mai fashewa da ma'anancin kuka. Cikin shishikan kuka na ce, "Abba, ni na yadda na amince zan auri Bishmalu muddin hakan zai tsaye da wannan masifa take tunkaro mu. Na san cewa in na auri Bishmalu al'umma da yawa za su tsira da rayukansu da dukiyoyinsu. A 'ya'yata, kada ki yi saurin yanke hukunci, shi rayuwa da mutuwa duka Allah ne yake yanke su. Ki tashi yanzu ki je ki kwanta, a yau ɗin nan zan yi istihara na ga abin da Allah ya zaɓa mana." Mahaifina ya faɗa cikin dakewa. Sun na tashi na fice daga turakan na je ɗakina na kwanta. To jama'a, a nan za mu dakata cikin littafin Budurwar Sirri, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Fikira TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.